Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdaus Yusuf Sharif. A cikin labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa ƙasar Saudiya don halartar taron zuba hannun jari a bankuna. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce zai dinga biyan malamai naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Mazauna ƙaramar hukumar Tango da ke jihar Adamawa sun bayyana cewa ba su taɓa ganin wutar lantarki ba tun da aka kafa garin sai a wannan lokaci. Idan labarin namu ya tsallaka ƙetare, za ku ji cewa ƙasar Afghanistan tana fuskantar babban ibtila'in yunwa da neman agajin duniya. To madalla, a yau muna 20 ga watan Rabiul Awwal 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoban shekara ta 2021. Taron saka jari da ake gudanarwa a ƙasar Saudiya dama ce ta gabatar da buƙatu da cin gajiyan taron. Taron na kwana uku wanda aka soma a ranar Talata shine karo na biyar da Sarkin Saudiya ke jagoranta a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya. Taron ya ƙunshi shugabannin ƙasashe da dama, 'yan kasuwa masu saka hannun jari a bankuna, kuma an bayyana cewa ya ƙunshi kamfanoni sama da 5,000 da ke halartar taron. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron, wanda aka yi wa take da zuba jari akan inganta rayuwar al'umma. A cikin jawabin da ya gabatar a wurin taron, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Najeriya ta mayar da hankali kan wasu manufofi na ci gaba ta hanyar rage dogaro da arzikin man fetur, fasahar sadarwa ta zamani da kuma ma'adanai. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi alkawarin cewa zai fara biyan naira 30,000 ga malaman makaranta a matsayin mafi ƙarancin albashi. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan kan yaɗa labarai Isa Gusau ya fitar. Sanarwar ta ce a yanzu haka wasu malaman albashinsu ba zai gaza naira 11,000 ba sakamakon ayyukan malaman bogi. Kazalika Zulum ya faɗi hakan ne a jiya Talata. Kazalika gwamnan ya faɗi haka ne a yayin da yake ƙaddamar da kwamitin hukumar ilimi a matakin farko ta jihar. Gwamnan ya ce ɗaya daga cikin manyan matsalolin harkar ilimin firamare a jihar ita ce kula da walwalan malamai. Abin takaici ne a ce har yanzu akwai masu karɓar naira 13,000 ko naira 11,000 a matsayin albashi. A cewarsa, duk da ƙalubalen da ake fama da shi na tattalin arzikin ƙasa, muna aiki don ganin cewa kowane malami ya cancanta a jihar yana karɓar naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Rahotannin ƙwararru sun bayyana cewa kamfanin lemon kwalba na Coca-Cola a matsayin wanda ya fi gurɓata muhalli a duniya, inda takwaransa na Pepsi ke biye da shi. Har ila yau rahotannin ya gano cewa robobin da waɗanda kamfanonin ke zuba lemuka a ciki sun karaɗe sassa da dama na duniya a matsayin shara. Haka zalika, a yayin tattara alƙaluman bincike, sama da mutane 11,000 ne suka sadaukar da kansu a ƙasashen duniya 45 wajen aikin tsabtace gaɓar tekun tare da kwashe tarin sharar robobin da waɗannan kamfanonin ke samarwa. A ƙarshe, wasu bayanai na cewa an tattara sharar robobin sama da 330,000 bayan an yi amfani da su sau ɗaya tal, kuma robobin Coca-Cola ke kan gaba, sannan na Pepsi ke biye da shi. Mazauna ƙaramar hukumar Tango da ke jihar Adamawa sun ce ba su taɓa ganin wutar lantarki a garin ba tunda aka kafa garin shekaru aru-aru da suka gabata. Garin ya zama ƙaramar hukuma ne bayan raba tsohuwar jihar Gongola, inda aka samar da jihohin Adamawa da Taraba a 1991. To sai dai labari ya sauya a farkon shekarar 2021 bayan da gwamnan jihar Ahmad Umaru Fintiri ya kai wa garin na Tungo wuta sakamakon alkawarin hakan da ya yi musu.
Lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar 2019. A wani faifan bidiyo ya nuna cewa mazauna garin na nuna farin cikinsu da samun wannan gagarumin ci gaba. Tuni matasa a ƙaramar hukumar suka shiga sahun 'yan uwansu na sauran yankuna masu wutar lantarki wajen yin wasanni da ake bugawa da kwamfuta. Ko da yake a yanzu garin na Togo ya samu wutar lantarki, amma matsalar da mutane suka ce suna fuskanta ita ce yawaitar ɗaukewar wutar lantarkin. Kar dai ku manta kuna sauraron labaran ne daga tashar Dimokuraɗiyya. Za ku iya sauraron mu a adireshinmu na intanet mai suna www.demokradiyya.ng.com ko a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya TV. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Rahotanni sun bayyana cewa an hallaka ɗan sanda guda ɗaya a ƙasar Pakistan, inda da dama suka jikkata a lokacin da jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin datse dubban musulmai da ke tattaki a birnin Islamabad. 'Yan sanda sun yi amfani da harsashin roba da hayaƙi mai sa hawaye a yankin Gujranwala domin tarwatsa mutane da aka danganta da mambobin Tehreek da ke neman a saki shugabanninsu. Sannan sun buƙaci a kori jakadar ƙasar Faransa daga ƙasarsu kan zanen ɓatanci da wata mujallar Faransa ta yi akan fiyayyen halitta. Masu boron sun fantsama a kowane yanki na ƙasar bayan gaza cimma daidaito a tattaunawarsu da gwamnati. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Afghanistan tana fuskantar babban ibtila'in yunwa da neman agaji a duniya, inda lamura suka sake taɓarɓarewa tun a watan Agustan lokacin da Taliban ta ƙwace iko. Manyan ƙasashen duniya sun dakatar da kuɗin da suke baiwa ƙasar wanda suke tallafawa tattalin arzikin da take tangal-tangal yayin da ake tattaunawa kan yadda za a yi hulɗa da gwamnatin Taliban. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi mai ƙwari inda ta ce miliyoyin mutane ne za su mutu idan ba a kai musu agajin gaggawa nan ba da jimawa ba. Da hakan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama da ku ga maimacin muhimman kanunsu. Kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa ƙasar Saudiya don halartar taron zuba hannun jari a bankuna. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce zai dinga biyan malaman makaranta ₦30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Mazauna ƙaramar hukumar Tango da ke jihar Adamawa sun ce ba su taɓa ganin wutar lantarki ba tun da aka kafa garin sai a wannan lokaci. Da labarin namu ya tsallaka ƙetare, kun ji cewa ƙasar Afghanistan tana fuskantar babban ibtila'in yunwa da neman agaji a duniya. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdaus Yusuf Sharif nake cewa mu kasance lafiya.